Duniyar ban dariya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Duniyar Ban Dariya, wanda zai riƙa zo maku insha Allah duk safiyar ranar Asabar da kuma safiyar ranar Laraba idan Allah ya sa muna da rayuwa.
Na goda Allah da kafan farin.
Azumin mota. Wani Bafulatani ne ya shiga motar haya, kasancewar motar na zafi yasa da an yi tafiya sai a tsaya a ƙara ga lagireto, a ƙara ruwa a lagireto. Da Bafulatani ya fahimci ana yawan tsayawa ana ƙara ruwa har sau bakwai, sai ya ce ma direba, "Don Allah, motar nan na iya azumi kuwa?" Sai direba ya ce, "Idan watan Ramadan ya kama za ta iya mana." Sai Bafulatani ya ce, "Kai, ba za ta iya ba, saboda ba ta iya jurewa da ƙishi." Wani babban malamin addini ne, shehi, ya tsaya da motarsa ƙirar jeep wajen wani ɗan bumburutu domin ya sai man fetur ya zuba a motarsa. A lokacin mota akwai wasu hadimansa bayan a cikin mota akwai wasu hadimansa. Bayan cika tanki da mai farat, sai ɗaya daga cikin almajiransa ya leƙo ta tagar motar ya ce, "To yaro, kuɗinka za a baka ko kuwa shehi ya yi maka addu'a?" Sai mai bumburutu ya ce, "Shehi ya tsine mani ya bani, shehi ya tsine mani ya bani kuɗi na dai kawai." Soyayya ce. Wani bagobiri ne ya ji wani malamin addini na wa'azi yana cewa, "Ku kasance masu yawan yabawa matayenku idan kuka yi girki kuna cewa abincin ya yi daɗi, hakan yana ƙarawa zamantakewa da armashi." Bagobiri na jin haka ya koma gida ya ƙara cin abincin da matarsa ta kawo masa. Ya dubi matar nan tasa ya ce, "Tunda uwata ta haife ni ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba." Faɗin haka ke da wuya sai matar ta tashi a fusace ta juye sauran abincin bisa kan mai gidan ta ce, "Yau shekarar mu 21 da kai, baka taɓa yaban abinci na ba sai yau da na taho da shi daga gidan biki." Roƙo. Ranar Alhamis Jauro ya tafi kasuwa da bajimin sansa da zai saida shi, aka ba shi kuɗi ya zuba aljihu. Ashe sarkin maroƙa yana nan yana kallon lokacin da aka ba Jauro kuɗi, sai kawai ya tunkaro Jauro tun daga nesa ya fara yi masa kirari yana cewa, "A gaishe da Jauro sarkin dukkanin Fulani, kai ke kiran saniya ta zo da kanta, Jauro mai kyautar girma, an gaishe ka ɗan Baffa Bello, duk cikin rigar ku babu mai yawan shanunka." Kai da Jauro ya ji wannan kirarin ya masa daɗi, sai ya ce da sarkin maroƙa, Ka je gidana gobe ka amshi karsana gudana na baka." Sarkin maroƙa ya ji daɗi sosai ya tafi gida cike da murna. Gari na wayewa sarkin maroƙa ya nufi gidan Jauro. Ya yi sallama, Jauro ya fito. Sarkin maroƙa ya ce, Na zo na amshi karsanar da ka bani." Jauro ya murmushi sannan ya ce, "Haba sarkin maroƙa, magana mai daɗi ka gaya min cikin mutane, ni ma na gaya maka mai daɗi. Karsana ai wasa ba wasa ba ce." Baɗi ba rai. Salmanu Bafulatani ne a cikin rigar Bello, ko ƙaho Salmanu baya da shi bare saniya. Baya da aiki ko da yaushe sai caca. Ko da yaushe zaka same su can bayan gari sun zauna suna ta caca. Ana nan sai wani alhaji ya so shanu masu yawa ya ɗauko Salmanu da ya riƙa yi masa kiwo. Salmanu ya murna sosai domin ya samu hanyar da zai yi riƙa samun kuɗin da zai yi caca. A duk lokacin da Salmanu za a tafi kiwo da karensa yake tafiya, sannan kuma Salmanu baya da aikin da ya wuce zaluntar shanun nan. Wani lokaci yana kama ɗaya daga cikinsu ya hawo, sannan kuma ya yi ta azabtar da su. Ranar Salmanu ya tafi kiwo da shanun nan, sai kawai ya ɗaga wata ƙatuwar sanda ya mirgina ma wata saniya da ke baya. Ta ƙara yin sauri, amma duk da haka nan bai ƙyale ta ba. Sai kawai ya ƙara ɗaga wannan sandan ya ƙara shirga mata a saman kai. Saniyar nan ta juyo ta harari Salmanu, sannan ta juya ta ci gaba da tafiya. Zuwa can sai Salmanu ya ƙara ɗaga sandan nan ya ƙara bugun wannan saniyar, sai kawai Ta sake juya a fusace ta dubi Salmanu ta ce, "Haba malam, abin ya isa haka nan, tuna abin ya isa haka nan. Tun ina yin tafiya bakin ƙoƙarina, muna bakin ƙoƙarinmu, amma kai kuma kana bugun mu. Haba." Salmanu bai san lokacin da ya saki sandan nan ba, ya zunduma a guje har tuntuɓe yake yi sama, amma bai tsaya ba sai da ya gudu kamar ransa zai fita, sannan ya tsaya kusa da wata bishiya yana ta haki. Cike da mamaki ya girgiza kai ce, "Jakar uban nan kai, tunda nake ban taɓa ganin saniya na magana ba sai yau." Kawai sai ya ji daga bayansa an ce, "Ni ma tunda nake." Salmanu na duba don ganin mai magana, sai ya ga karen nan ne nasa ke magana, nan take ya faɗi sumamme. Labarin ɗan wasu Fulani da mai tsire. Wasu Fulani ne sun zo kasuwa sun sayar da shanu, suka yi sayayya za su koma gida. Suna cikin mota sai ga wani mai tsire ya kawo talla, sai suka kira shi suka siya. Mai tsire ya zuge ba tare da ya yanka ba, ya naɗe masa a takarda. Ko da suka bashi kuɗinsa sai ya sauri ya bar gurin, kuma bai sake dawowa ba tun da ya karɓi kuɗinsa. Ko da mota ta cika aka karɓi kuɗi sai aka kama hanya. Ana cikin tafiya sai ɗaya daga cikin Fulanin nan ya buɗe tsirensa ya fara ci. Ya ji da tauri amma haka ya dinga ci har ya cinye. Su kuma sauran suka ce sai sun je gida za su ci. Ko da suka je gida suka fito da tsire za su ci, ɗaya mai suna Ja'e ya ce yana cikin ci sai ya ce, "Kai, aradu naman nan akwai tauri, ko dai na tsohuwar karsana ne?" Yana dubawa sai ya ga ashe bargo ne aka yayyanka aka barbaɗe shi da ƙuli-ƙuli. Ja'e yana ganin haka sai kuwa ya ƙyalƙyale da dariya ce, "Tab, aradu bargo ne aka sa wa ƙuli-ƙuli." Ko da na farko wanda ya cinye nasa tun a mota ya ji haka sai ya zazzaro ido ya ce, "Iye, bargo ka ce fa Ja'e?" Ja'e ya ce, "Aradu bargo ne." Kawai sai saura suka kwashe da dariya suka ce, "Lalle Tinau ka sha daɗi, Allah ya sa babu ƙwarƙwata a ciki." Labarin ɗan Fulani da wani ɗan birni. Wani ɗan Fulani ne ya shigo birni kallo, wato ya zo ne domin ya ga yadda birni take. Yana cikin tafiyarsa suka haɗu da wani ɗan birni, sai ɗan Fulanin nan ya tambaye shi, "Malam, dan Allah ina ne gidan Murtala?" Sai ɗan birni ya ce, "Wane Murtala?" Sai ɗan Fulani ya zaro ₦20 ya nuna masa, ya ce, "Wannan Murtalan mana, tunda nake ban taɓa ganin shi a fili ba sai a jikin kuɗi." Sai ɗan birnin ya ce, "Tab, ai idan kana so ka gan shi sai ka kawo irin wannan da yawa, har gabansa zan kai ka." Ko da ɗan Fulani ya ji haka sai ya ce, "Aradu zan baka in dai har zaka kai ni gurinsa." Ɗan birni ya ce, "To zan kai ka." Nan take ɗan Fulani ya buɗe jaka, ashe akwai kuɗi ɗauri-ɗauri a ciki, duk 'yan ashirin ashirin. Ko da ɗan birni ya karɓi kuɗin ɗan Fulani sai ya ce ya biyo shi baya. Ɗan Fulani ya yi ta bin ɗan birni a baya har suka je gidan Murtala na ƙofar Nasarawa. Suna zuwa sai ɗan birni ya tsaya daga can tsallake ya ce da ɗan Fulani, "To yanzu ka gani ɗan gari ne an sani. Da haka idan muka je tare ba za a bar ni na shiga ba, amma kai tun da baƙo ne za a bar ka. Don haka da ka je sai ka shiga wancan ƙofar, za ka ga masu gadi, sai ka ce su kai ka gurin Murtala, ka zo ne za ka gan shi. Ka tafi zan jira ka a nan ka dawo." Ko da ɗan Fulani ya ji haka sai ya yi murna ya tafi. Yana tafiya ɗan birnin nan ya gudu. Ko da ɗan Fulani ya je zai shiga sai masu gadi suka taso suka tare shi. "Kai ɗan Fulani, ina za ka je ne?" Suka tambaye shi sai ya ce, "Ni baƙo ne, na zo zan ga Murtala, an ce ku kai ni wurin shi." Kawai sai ya ga suna dariya suka ce, "Kai baka da labarin Murtala ya daɗe da mutuwa ne?" Ko da ɗan Fulani ya ji haka sai ya ce, "Handi in boni na bani aradu sai da na bada cin hanci sannan aka nuna min gidan nan." Labarin mahaukaci da masallata. Wani mahaukaci ne ana cikin sallah sai ya zo ya tare bakin ƙofar masallacin da ƙatuwar gorarsa riƙe a hannu yana mazurai. Har aka idar da sallah duk wanda ya zo zai fita sai ya ga mahaukaci riƙe da gora yana mazurai sai ya koma ciki ya zauna. Da liman ya ga mutane suna dawowa ciki suna zama kuma ba sadaka ake yi ko wa'azi ba, sai ya tambayi wani mutum ya ce, "Lafiya na ga duk wanda ya tashi zai fita sai ya dawo, me ke faruwa ne?" Sai wani ya faɗa wa liman abin da ke faruwa. Sai liman ya ce, "To sai kowa ya tashi a ci gaba da sallah ko?" Daga can waje sai aka yi ji mahaukacin ya ƙyalƙyace da dariya ya ce, Ci gaba da sallah liman, ai na tare maka su, babu wanda zai fita. Labarin mai sayar da bulala da almajirai. Wani mutum ne mai sayar da bulala dorina. Duk lokacin da ya zo wucewa ta wata makarantar allo, sai ya zari ɗaya ya ba malamin kyauta. Ashe su kuma almajiran wannan abu yana ƙona masu rai, har sai da suka gane wannan mutumin suka riƙe shi a zuciya. Wata rana sun tafi bara, sai suka haɗu da shi akan wani dakali ya yi talla, ya gaji, ya kwanta yana hutawa, bacci ya ɗauke shi. Ai kuwa sai suka zo suka ce, "Yauwa, yau Allah ya haɗa mu da kai." Kawai sai suka shiga zarar bulala, kowa ya zari ɗaiɗaya. Nan take suka rufe mutumin nan da duka. Yana farkawa ya ga sun kewaye shi sai duka suke yi. Tun yana karewa har ya kasa karewa. Yana samun hanya kuwa sai ya fita a guje, suka bi shi suma. To jama'a, duka-duka a nan zan dakata a bakin wannan labari. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba na wasu labaran na ban dariyai. Na gode.